Dan nan ga dan nan ana ɗauki ba daɗi. Ga dan nan an dawo turmi na biyu. Tsaya gargaɗe. Allah ya kiyaye faɗuwa ta zo. Da jan wando shi ne ɓangaren Gurmaɗa. Bakin nan kuma shi ne ɓangaren Jamus. A dan nan turin farko kariya targaɗe. Allah ya kare faɗuwa ta zo amma ba a kai na ba. Mai ɗauka Aliyu Abdullahi Bado Fage. Ga dan nan. A dan an dawo turmi na biyu. Kariya targaɗe, Allah ya kare faɗuwa ta zo amma ba a kaina ba. Wannan an take ta tsakanin Ramadan da Dogon Manu Kwalabe, turmin farko, kariya targaɗe, Allah ya kare. Faɗuwa ta zo amma ba a kaina ba. Mai ɗauka Aliyu Abdullahi Sabo Fage Bado. Dogon Manu Kwalabe. Dogon Manu Kwalabe Ramadan, ga damban nan Dogon Manu Kwalabe Ramadan. Dogon Manu Kwalabe Ramadan, ga damban nan turmin farko. A ɗauki ba daɗi.
Dogon Manu Kwalabe Ramadan, ga damban nan ana ɗauki ba daɗi. Kariya targaɗe, Allah ya kare, faɗuwa ta zo amma ba a kaina ba. Dogon Manu Kwalabe Ramadan. Dogon Manu Kwalabe Ramadan, to Ramadan, Dogon Manu Kwalabe Ramadan. To masu kallo, a shirin nan koma damban Dogon Manu Kwalabe. A dan mana na turmi na biyu. Ga damban nan zai faɗi, Dogon Manu Kwalabe zai faɗi, Dogon Manu Kwalabe zai faɗi. Ga damban nan ana yi, Ramadan, Dogon Manu Kwalabe, ga damban nan tsakanin Ramadan da Dogon Manu Kwalabe, turmi na biyu, sai ana ɗauki ba daɗi. Ga damban nan za a yi shagon Autan Mamman da shagon Kugiya. Turmin farko a damban nan za a yi shagon Autan Mamman da autan Kugiya. Mai ɗauka Aliyu Abdullahi Sabo Fage.
Rauni targaɗa kare Allah ya
kare. Ya targaɗe, Allah ya kare. Ga damban nan turmin farko. Ga damban nan shagon Autan Mamman da shagon Kugiya. Turmin farko, tare ya targaɗe, Allah ya kare. Faɗuwa ta zo amma ba a kaina ba. Ga damban nan turmin farko, shagon Autan Mamman da shagon Kugiya. Tare ya targaɗe, Allah ya kare, faɗuwa ta zo amma ba a kaina ba.
Turmi ɗaya sai gobe Allah kai mu, turmi ɗaya. Gobe idan Allah kai mu, haka za a sake rumulmuka dambe, da haka kowa ya kwanda shiri wallahi. Za mu juya gobe Autan Ɗan Bunza Bahagon Mai Bulala wannan da ake damban da shi. Autan Mamman da shi da Ƙarfe shagon Yalo ɗan su. Mai Bulala da shi da Bahagon 'Yan Sanda, da haka kowa ya kwanda shiri. Eh? Ai kudu, kudu sai dai addu'a yau. Amma za mu san yadda za mu murgina da su su ma. Eh? Wallahi gobe Mustapha ɗan Shago, Sama'ila shagon Alabo, gobe idan Allah ya kai mu. Kudu da ina? A sai dai ka faɗa a ji kudu da gurin. To kun ji abin da wani bakin ba'are ya ce. Ni ba a cikin nawa. Eh? Ramadan kuma a gobe Allah kai mu. Bayan ya godiya. Sanda ake a gura madan da arewa mu ai dukan su muke muku da ya sani dan waje. To sannu ba kuɗi, ba kuɗi ya ba da amsa. To ga dan Allah tsakanin Autan Mamman dan mai hatsari da shi da Bahagon Mai Bulala. Wallahi na ga ma Autan Mamman wannan dambe ka kula da shi, ba dan ba ne na wasa ba, ka kama jikinka.
An yi carke karke. Gobe idan Allah ya kai mu, haka za mu juya a fafata manyan-manyan dambe kamar yadda jama'a suke ba da haɗin kai. Kun kula a wannan sati gaba ɗaya, babu Asabar, ba Lahadi, ba Litinin, dambe ake yi a kowace rana. 'Yan kallo, muna godiya da irin yadda ake ba da haɗin kai. Illa abin da muke so, a ci gaba da haƙuri. In abu ya faru na rashin daidai, a yi haƙuri. An samu kuskure, kada a riƙa jifa ko a shigo fili. A yi haƙuri saboda wasa haka yake, dole ne a samu akasi wata rana, a yi haƙuri. To, autan Mamman da shi da Bahagon Mai Bulala, kowa na dubin kowa, kowa ya ji kowa. In ba sa'a ba, an rasa wanda zai bugu. Kowa na kallon kowa, amma dai duka alamu autan Mamman ya saba mai Bulala ta ɓangaren Gurmada, ya makale shi a lungu. Ga shi nan dai, irin yadda abu yake, mu ga yadda za a kwashe tsakanin autan Mamman da shi da Bahagon Mai Bulala. Wannan dambe akwai hatsari a cikinsa wallahi, kowa ya kama cikinsa, an rasa wanda zai tashi, amma ga shi na autan Mamman na motsawa kamar zai tashi. Allah, wani yana neman tururi. Ha, ka kula da abin da kake, ka kula kada buge wani cikin jama'a.
Kai, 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 kai. Sun ba shi haƙuri.
Gashi a sama shine ɓangaren Gurin Waɗo, shi kuma ɗayan shine ɓangaren Jamus. Ga damben nan, kare ya gargaɗe, Allah ya kare, faɗuwa ta zo amma ba a kaina ba. Mai ɗauka shine Bado Aliyu Fage.
Na samu rabona.
A kamar ya gama da a kamar ya gama damben nan da kusa damben. Ara.
Targaɗe, Allah ya kare. Faɗuwa ta zo yanzu yanzu, amma ba a kaina ba.
A tambaye shi me ya ci, me ya ci, me ya ci, me ya ci.
Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Ga damban nan ana turmi na biyu, turmi na biyu.
Inna lillahi wa inna
Hey! Bagon Autan Mamman, Sanin Kawo, Bagon Autan Mamman, ga damban nan turmi na uku, turmin ƙarshe, ana ɗauki ba daɗi. Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Bagon Autan Mamman, Bagon Autan Mamman, Sanin Kawo, ga damban nan, ga damban nan. Mai ɗauka Aliyu Abdullahi Bado Fage.
Ba wani ya buga da ba ku da kuɗin abinci ba a ka gida da ka sake buga. Ba ka je 5,500 kenan.
Ga damban nan, ga damban nan. Shagon Kosilaye Bagon Musa, shagon Kosilaye Bagon Musa, ga damban nan ana ɗauki ba daɗi.
Ka je ka tambayi ɗan Messi.
Mai ɗauka Ali Abdullahi Fage Bado.
Idan Allah kai mu damban ajar Ramadan.
Ga damban nan ana yi.
Na Dutsen Mari. Shagon Bagon Manta. Shagon Garko Bagon Musa. Shagon Canji. Dan Messi. Shagon Kosilaye. Shagon Aleka. Dogo na Karkarna. Dan Hausa. Mustapha Dan Shago. Shagon Dan Bature. Kalin Taho. Autan Dan Bunza. Mai bulala da kansa. Bawo 'yan sanda. A shagon Yalo da Kiri. Bawo 'yan sanda, shagon Yalo da Kiri. Autan Mamman. Bagon mai bulala. Dogon Bagon Sisko. Abba shagon Rogen. Yalo ɗan Suru. Bagon Sani mai maciji. To ga dan bana ana yi tsakanin shagon Kosilaye da shagon Garkuwar Bagon Musa. Sani Taho da
Shagon Kosilaye da shagon Bagon Musa. Ga damban ana ɗauki ba daɗi turmi na biyu. Ga damban nan, ga damban nan. Karaya targaɗe, Allah ya kare.
Mai ɗauka shi ne Ali Abdullahi Fage.
Na faɗa ma magana ba ne ka iya. To, ba wa kallon nan babban ko? Da shi da Sani.
Ga damben nan an dawo turmi na biyu.
Aminu, a sa wannan ba wa autan Mamman sarki. Wanda da ban tsakanin shagon ko filaye da shi da shagon Garko Bahagon Musa.
Shagon Kosilaye da shagon Bahagon Garkuwan Musa. Ga damben nan ana turmi na biyu.
Manu Kwalabe miƙewa yanzu. Shi da shagon Manu Kwalabe suka yi kansu kata-kata. Kowa ya tafi injuri. To amma shi ya dawo ya bar shagon Manu Kwalabe can. Wai. Ah! Shagon Kosi. Kai, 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 kai. Wa! Wallahi ya iya naushi. Allah ka gani ko? Shagon Kosi, ka kula fa. Ka kula fa. Ka kula fa, shagon Kosi. A ja, wani ya ja. Wani Musa. Kai, kai, ka bari ka huta. Eh. Akwai kujiya? Ah! Shagon Musa zai faɗi. Zai faɗi fa, ya zo igiya. Na ja ma magana ba da ka da.
Kai.
Kin bugu gare kuma. Wallahi kin bugu gare shagon Kosi. Ya yi tumba su.
Ko kai ba a zumi. A ba haka. Ai muna asarar da muka suka. Ko ba ka zumi ba ma?
Ina yi mana.
Ina yi kana zumi suna cikin suka. Wallahi ya gaji shi ba.
Wa ya ga masa wa ya ce wani jihar su guda. Ba su state gida ne, to an koyi gida ne.
Tsakanin Shagon Audu Tunga da shi da Mustapha Ɗan Aliyu. Ga damban nan ana yi, Mustapha Ɗan Aliyu ne. Ga damban nan, ga damban nan. Ga dan damban nan, ga damban nan. Kare a targaɗe, Allah ya kare. Faɗuwa ta zo amma ba a kaina ba, ba do. Ga damban nan ana ɗauki ba daɗi.
Masoya su san yana
Wai ka san me ya gaya mu? Cewa abin da ya sa bai koma ba, bai samu na cewa ne ba.
Ɓarawo ne shi.
Cewa ai dukan banza ya sha.
To haka ake ba ka.
Shagon Audu Tunga da shi da Mustapha Ɗan Aliyu. Mustapha Goge.
Kai ma dai ɗan uwansa ne Musa, baka da hankali.
Ga damban nan ana kallon kallo. Ga damban nan ana kallon kallo. Mai bakin wando shi daga garin Gurmaɗa. Mustapha Ɗan Aliyu daga ɓangaren Jamus.
Girman kai ko?
Ɗaya dinga zare wa 'yan kallon ido.
Wato kamar su a ce zai.
To a je ka bayar. To ga damban tsakanin Shagon Audu Tunga.
Shagon Audu Tunga da Mustapha Ɗan Aliyu. Ga damban nan ana yi. Ga damban nan an dawo turmi na biyu. Shagon Audu Tunga da shi da Mustapha Ɗan Aliyu. Mustapha Goge. Ga damban nan an dawo turmi na biyu.
Wato dai kun cire kanku mai gida. To ga damban na haɗo tsakanin Mustapha ɗan Shago, ya ce min goje ne shi, na ce ƙarya ne, boka ne, ci kaji, sai dai ya ci ɗan taure ya ci kaji. In goje ne shi, ya bani a shago wani tun yanzu, ko kuwa a bani kafar gada yanzu. Eh, ko beso. Jama'ar birnin jihar Kebbi yanzu sun karkato sun fi nan jihar Kano. Ina jin ka.
Ɗanye ne.
Allah.
In ya kama bugu.
Eh.
Baban yake ba.
Allah.
Wallahi ɗanye ne Shagon Audu.
To ka ji ka kama kanka Mustapha ɗan Shago.
Shi yasa da mana shi sai an nutsu.
Wato da ayautan Mamman nana.
Ba zan ce komai ba.
A ko kana da magana?
A kai sai ka faɗa ni.
Ai ta gama na akwai autan Mamman, shi ma yana jira.
Kuka ka tuba kai.
To, ko ko da zaman yi waya da Alhaji Abdullahi Bagudu. Yana birnin jihar Kebbi, sai ya dawo. Dogo Aleka rana Asabar ya ce yana gayyatar 'yan uwa da abokan arzika a ajin shi a jihar Katsina. Eh, shi kuma Ramadan ya ce a ranar Asabar din shi ma yana gayyatar al'ummar Annabi a nan jihar Kano, akwai ajin shi. Na'am.
Ga damban nan an dawo turmi na uku. Amma Dinga da shi da Mustapha Ɗan Shago.
Ɗan Litinin ya tafi can wajen kokowa, yana can Muhammad Bashir, sai ya dawo, yana can ɓangaren kokowa. Mu nan wallahi a jihar Kano muke, Najeriya, dan ba ne ba kokowa ba. Eh, ina jin ka. A wallahi da bambanci, tun da kokowa ban duba kai kyauta ma naushi. A kokowa sai dai shaƙe ka.
Allah shi mutum sai ya tsuguna ya ɗebi mutum sama ba a yi.
Ayo, ai ɗiba ce a nan kan gaskiya, idan ka yi ƙafa, in ka yi ƙafa ya riƙe in tura ka.
An saci fasahar da kokowa.
A ba fasahar kokowa ba ce.
Hey!
Shagon Gwagwarwa, ga damban nan za a yi da mai rigima da shagon Gwagwarwa, da mai rigima shagon Gwagwarwa. Ga damban nan za a gwabza tsakanin Gwagwarwa. Ga damban nan ana ɗauke ba daɗi turmin farko. Ga damban nan ana yi ta, ana ɗauki ba daɗi tare a targaɗe, amma ban da ni. Bato. Ga damban nan, ga damban nan. Ga damban nan,